Idan ba Barau ba a jihar Kano, to ina tabbatar maka gaskiya, Bola Tinubu abin da yake so i samu a Kano, na faɗa na sake faɗa, wallahi ba zai samu ba. Ai mu ne 'yan siyasar Kano.
Kana nufin a jam'iyyar ku ta APC kenan?
A jam'iyyar mu ta APC.
Ko a Kano gaba ɗaya?
A jam'iyyar mu ta APC. To za ma suwaye za su tara masa ƙuri'a in ba APC din ba? Kuma ina so in gaya maka, duk wani Barau subhanahu wa ta'ala Allah ya sa ya ce Barau ya zo ya ce a zaɓi Ahmad Bola Tinubu, wallahi 70% Ahmad Bola Tinubu zai samu ƙuri'ar mutanen Kano. Amma idan ka ce wai wasu ne irin su Baba Ɗan Audu, muƙiyan jihar Kano, muƙiyan yi wa talakawan jihar Kano alkhairi, munafukai a cikin siyasa, marasa mutunci a cikin siyasa, irin su ra'asal munafiquna Baba Ɗan Audu, to ina gaya maka gaskiya, ba za a ci zaɓe ba. Wancan kana ai mun tsaya zaɓe, Nasiru bai tsaya zaɓe ba. Waye ika da jama'iyyar? Baba Ɗan Audu ne ika da ita, saboda mugun halinsa a siyasa, saboda baya ƙaunar wani i zama sai shi zai zama. To duk rigimar da kaga ana yi, a sa wannan group, a sa wannan group, ya kirkiro wannan group, duk munafincin Baba Ɗan Audu ne, saboda ina son wasu su zo su kafa gwamnati a jihar Kano. Ina rantse maka da Allah, Baba Ɗan Audu a manufarsa da shi da 'yan koransa da Barau i zama gwamnan Kano, wallahi kwara Kwankwasiya ta komo cikin jam'iyyar APC a zo a kafa gwamnati. Shi a shirmansa, a filan ɗinsa, idan Abba Gida Gida ya shigo jam'iyyar APC, to yaransa na Kano ta Arewa za a ɗauke shi akan deputy gwamna. Za su aje wancan deputy gwamna ɗin na Abba Gida Gida. A shirmansa, idan Abba Gida Gida ya gama tenuwa ɗinsa shekara 8, a shirmansa fa irin na siyasa da rashin karatu mai inganci, ina ganin za a ba gwaninsa, shi kuma mataimakin gwamnan ya zama ɗan takarar gwamna a cikin waɗannan yaran nasa guda biyu na Kano ta Arewa. To amma bai san cewa duk tsarin Allah ba wannan ya isa ya huce shi. Barau mutanen Kano suke so, Barau jama'iyyar APC take so, saboda alheransa, saboda mutuntakarsa, gashi da haƙuri, gashi da juriya, babu wulaƙanci, babu tozartarwa. To don haka idan Baba Ɗan Audu, buɗaɗɗiyar wasiƙa da shi da 'yan koransa da waɗannan yaran da ika fitin ɗinsu 'yan bana bakwai a siyasa, saboda kuɗin da suke samu gani suke yi za su iya yin wani tasiri a takarar gwamna. Sannan shi kuma ka san inna ka san furan cofura, haka Baba Ɗan Audu yake akan kuɗi. Waɗannan yaran da i janyo kayan aikinsu ike so, ba don wani abu. Shi yasa nake gaya wa waɗanda suke da mukami a Kano ta Arewa, ɗan majalisar tarayya, yi hankali da Baba Ɗan Audu.
To baka ganin shi ma kawo wani saye domin yana ganin nasa ya fi dacewa da jihar Kano?
To bari in gaya ma, a siyasa baka kawo naka sai abin da al'umma suka ce suna so. A nan zaka tsira.
Wai kamar yadda kace tunda talla ne.
A to idan talla ne, ba mana kowa yi talla ba. Amma kada mutum ya ƙoƙarin ya ce zai wa Barau tarnaƙi da dabaibayi, za mu yi wa mutum rashin mutunci a siyasa, kowa ya shi. Ba ma
Wannan tafiyar da kake bakara cewa wasu suna neman su yi muku tarnaƙi, kana ganin wannan zai baku wani tsoro ne akan harkar siyasa? Tunda yanzu kuna ganin cewa
Ka san wani abu, wallahi da tashin Fulani da zaman su duk ɗaya. Wallahi ba sa ba mu tsoro gaba ɗaya. Baba Ɗan Audu da shi da yaransa su ba mu tsoro? To ashe ma tuwon da za mu ci mu sha a gaba zai ba mu tsoro idan ina jin tsoron Baba Ɗan Audu? Ba ma jin tsoron sa a siyasa. Kawai mun san cewa Ubangiji subhanahu wata'ala zai dafa Barau. Ubangiji zai ba Barau gwamnan Kano da ƙarfin iko Allah. Dama ka san ita hasada ga mai rabo taki ce, kuma mutumin banza ba a ma hasada, sai mutumin kirki. Mutumin kirki irin Barau, wanda yake ba 'ya'yan ilimi, wanda yake ba 'ya'yan talakawa ilimi, yake nemo musu aikin yi, i taimake su, i taimaki iyayensu da jari, i taimaki iyayensu da ruwan sha, i taimaki iyayensu da harkar noma, i taimaki matasa, i raba su da jagaliyanci, i ba su jari. Barau baka taba ganin ina shiri da 'yan daba ba, baka taba ganin watan 'yan jagaliya su zama jarin Barau ba. A'a, Barau so yake su nutsu, su karatu, su ma watan wata rana kujerar da yake kai sahu. Burin Barau kenan. To kaga ya sha bamban da Baba Ɗan Audu. Ina gaya maka, idan kana neman kan tafi masomin asara ka samu Baba Ɗan Audu, to in gaya ma gaskiya, ka shafa fatiha ka tashi.